Ga Dallatan Arewa ɗoɗar.
Hai! Dodo,
Ɗan Ado,
dodo,
ɗan Ado,
dodo,
ɗan Ado,
dodo,
ɗan Ado,
dodo.
Ɗan Ado.
Sama!
Ga Dallatan Arewa ɗoɗar.
Hai! Dodo.
Su kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da zai kawo muku wainar da aka toya dangane da yadda al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada suka yi taron farin ɗango domin ganin cewar sun tallafa kuma sun taimaka sun sanya gudunmawarsu domin ganin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya kai ga gacin da ake da buƙata a shekara ta 2023 a kakar zaɓe.
Dogo kenan mai aniya ta gyara da kan yankin nan. Zaki baka juri kallon raini ba, yau maƙiyanka ga su wanwar shi kenan.
Dallatan Arewa ɗoɗar ɗan Ado.
Allah jikan Alhaji Ado ya zubawa a mahaifin.
Al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada sun tattaru a bakin ofishin jam'iyya inda ake ce masa miƙati, wasu kuma sukan kira shi da gidan aƙida, wanda nan ce cibiya ta dukkanin mai ƙauna da kuma wanda ya aminta da soyayyar shugaban masu rinjayen ta majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan da ke Tudun Wada.
Kai ƙarshen ka yayi kyau mun gaba wannan ka kuma baya ka bari dar shi kenan.
Dallatan Arewa ɗoɗar ɗan Ado.
Domin haihuwa a yau ta yi mana rana a faɗar al'umma na daɗin kowa kenan. A ‘ya'yanka Alhassan ya a'a fita zaka misali nake bugawa a teran nan.
Dallatan Arewa ɗoɗar ɗan Ado.
Masu
'Ya'yan jam'iyyar APC da kuma waɗanda suke ƙauna ba wai jam'iyyar kaɗai ba, suke ƙaunar shugaban masu rinjayen, suka tako daga ƙafarsu tun daga wannan ofishi da ke can hanyar gada da za ta ɓulle da kai zuwa babban titin da zai kai ka hanyar Jos. Suka taho kwai da kwarkwata. Bayan da suka taho ne a ƙasa, suka taho ga sakatariyar ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Tudun Wadan domin nuna farin cikinsu da jin daɗinsu da kuma ganin cewar an yi wannan al'amari cikin nasara da kwanciyar hankali.
Arewa ɗoɗar ɗan Ado.
Ga ayyuka na raya birni ƙauye ɗan Ado a yankunan bai daina ba. A shi ya saka Tudun Wada Doguwa ɗoɗar Alasan kawai ba za mu canje ba.
Dallatan Arewa ɗoɗar ɗan Ado.
Ɗan zaki burin burin da ke waƙa mawallafin Yarima kenan ɗan Ado.
Dubban mutane ne suka fito inda al'amuran kasuwanci suka tsaya cik a yankin garin cikin Tudun Wadar domin al'umma su ga sun sa gudunmawarsu tare da fatansu na alkhairi na ganin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan ya zama shugaban majalisar wakilai na ƙasa, inda suka ce ba za su bari a bar su haka ba sai kowa ya sanya gudunmawarsa a cikin wannan al'amari, musamman ma idan aka yi duba na tsanaki da yadda shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan ya gudanar da ayyukan alkhairi a saƙo da lunguna na yankin mazaɓin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, duk da kasancewar a wannan karan al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada ne suka yi wannan gagarumin aikin.
Wakilan Arewa ne su zafafa in muka kai su duka riba a ce baba. A musamman jihar Kano ma a tushen su ba za su bari a cutar da jihar ba.
Dallatan Arewa ɗoɗar
Haka ne. Gidan Alhassan a yau ko mai zan yi sana ambato masoyi ban shayi. A wilo ƙaramin dodo ɗan Ado akan taimakon masoya da yake yi.
Dallatan Arewa ɗoɗar ɗan Ado.
Dallatan Arewa dodon waƙar nan sabu.
Wa ƙasar nan Alasan cikin ta babbar fila ne.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Alfaharin mutan arewa, gudumar doke magauta na jam'iyya jagora ne.
Arewa dodar ɗan Ado.
Dallatin arewa kenan ɗan Ado, balan ba bakwai bane yau lida ne.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Ɗan Ado na Doguwa kai, mai Allah ko wata baka baba kai ma a'a ka taɓa shi.
Arewa dodar ɗan Ado.
A san gaskiya ka taka a ɗan Ado, mai kyau bai biɗar ado ka a yin goshi.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Tudun Wada da Doguwa mu ba a canji, in ji kai ma maganin ya a 'yan mage.
Kamar yadda kowa ya sani cewar shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ba iya nan ya tsaya ba, domin kuwa yana da mu'amala kuma ya iya gudanar da ita tsakaninsa da al'umma. A saboda haka ne ma al'ummar wannan yanki suka tabbatar wa juna da kuma zukatansu cewar shugaban masu rinjayen ne ya kamata ya sake komawa majalisa domin ya ci gaba da kwararo da ayyukan alkhairi a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. A yanzu haka al'ummar sun san da cewar babu wata mazaɓa da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada da shugaban masu rinjayen bai shiga ya yi aiki ba. In bai ba da ruwan sha ba, ya gina makaranta. In bai gina makaranta ba, ya samar da kwalbatoci da hanyoyi da kuma uwa uba asibitoci domin kula da lafiyar al'umma. Ayyukan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayya, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, sun zamanto wata katanga ce ga al'ummar ƙananan hukumomin Tudun Wada da kuma ya iya tuƙin, domin kuwa ko babu komai a wannan tsari da ake tafiya a halin yanzu, shugaban ya ciri tuta idan aka yi la'akari da kyakkyawan wakilcin da yake gudanarwa da al'umma a majalisar ƙasa ta tarayya, inda a daidai lokacin da ya riƙi wannan kujera har zuwa yanzu babu wani abu na alkhairi da ya gifta bai kawo shi ƙaramar hukumar Tudun Wada ko Doguwa ba. Dandazon mutane sun taru kuma sun ci gaba da ba da gudunmawarsu, inda a wajen wannan taro aka ba da gudunmawa mai tsoka ta kuɗi kimanin naira miliyan 12 da ɗoriya. A haka wannan laƙadan ne ba ajalan ba, idan aka yi la'akari da waɗanda suka dinga yin alƙawarurruka na ba da kuɗaɗe. Al'umma sun fito cikin farin ciki. Idan ka kwatanta, aƙalla sama da mutum 45,000 ne suka fito suka ba da wannan gudunmawa domin ganin cewar an sanya wa gidauniyar nan ta Ɗan Ado wannan kuɗi da ake dasa alheri a cikinsa. So da dama mutane na yin hasashen cewar ba a taɓa yin taro na nuna farin ciki ba, a kuma taɓa yin gidauniya domin a tallafa wa wani ɗan siyasa a wannan yankin ba sai shugaban masu rinjaye na majalisar ƙasa kuma Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Mazaɓu daban-daban, garuruwa daban-daban, kai abin da ya kama daga kan masu kifi zuwa masu nama zuwa masu surfan mata zuwa masu sassaƙa, manoma da 'yan kasuwa, matasa da mata da tsofaffi, su ne suka fito kwai da kwarkwata a wannan yankin. Hatta masu sai da rake ma da 'yan kamasho duk sun fito sun ba da gudunmuwarsu a wannan yanki na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa domin ganin cewar shugaban masu rinjayen ya kai ga nasarar da ake da buƙata. Wannan wata 'yar manuniya ce da ke nuni da cewa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya zama zakaran gwajin dafi kuma ya zama ƙala kus a siyasar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Domin zamansu shine shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, Alhaji kuma Malam Tijjani Ahmad Musa Matata, APC.
APC, Nigeria, Nigeria, Kano, Kano, Wada da Doguwa.
Wallahi da kuka zai ba gurin. Wannan ya nuna mana al'ummar Tudun Wada sun farka daga baccinsu. Wannan ya nuna mana tafiya da muke da azzalumai da shekara da shekaru suka daɗe suna zalunta mu. Allah ya farkar da mu, su kuma Allah ya tona asirinsu, sun fito sun nuna kansu. Mutanen zahiri na Tudun Wada na Ɗan Ado sun bayyana. Dan mu bai wa ɗan nan namu gudunmawa. Ba wai fa dan ba shi da kowa abin da zai yi na samu kuɗin nan ba ne. Amma dai kasancewa mu a wannan guri, wannan taro da aka yi, wallahi tallahi idan miliyan 1000 ake sai da fam ɗin nan, mun sai fam ɗin nan mun bashi saboda wannan taro da aka yi. Wannan taro burinmu mu taimaka masa, ba dan lalle ba shi da abin da zai ba.
Shugaban karamar hukuma ya kori wancan shaidanu tuni. Jama'a Tudun Wada, masoya annabi, ba ma son ƙarya. Ko mun san ramunta ƙwararre ne, ko mai gurin daɗewa sai ya ƙare. Wannan haka yake. Wannan can mun samu mutum ɗaya wanda ya zare kuɗinsa ice ya sai wa Ɗan Ado, amma mu muka ce ban mu yadda ba. Domin saya wa Ɗan Ado fom lada ne, sadakatun jariya ne, ibada ne, mu ma he mun shiga cikin wannan ibada. Domin tura irin su Ɗan Ado wannan guri ba ƙaramin alheri ba ne. Za mu
Zai kaddamar domin muna nema mu wuce gona da iri. Idan Alhaji Ismaila Jan Dutse yana kusa, sai karasu.
Najeriya! Najeriya! Kowa masoyan ne! Me kuka ce? Kun yarda da wakilcinsa? Kun yarda da amanarsa? Kun yarda ya maimaita? Kuna fata ya zama sifika? Za ku zaɓe shi? Wancan maciya amana za ku kada su? Kun yarda da rashin amanar su? To Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Jama'a Tudun Wada, a matsayina na lecture, mun ga irin wannan ɗan majalisar tarayya da irin ƙoƙarinsa, da irin gudunmawarsa, da irin ayyukan da yake na alheri a Tudun Wada da Doguwa. Shi yasa muka ga dacewarsa da dacewar mu tsaya mu haɗa kai mu tattara mu sai masa ba don ba shi da kuɗin da zai sai fom ba. A'a, wannan takara ta Alhassan Ado Doguwa ba takararsa ba ce, takara ce ta mutanen al'ummar Tudun Wada da Doguwa. Saboda haka mu mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada muka haɗu, muka tsaya, muka jajirce domin mu tsaya masa fom, ba wai don ba shi da kuɗi ba. Saboda irin ayyukan alheri da yake yi a ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, muka ga cewa ya cancanta, ya dace mu fito mu nuna gudunmuwarmu da goyon bayanmu domin mu ci gaba da irin aikin alheri da yake yi. Ayyukan alherin sun haɗa da kyautata rayuwar matasa, da samar da aikin yi, da wutar lantarki, inganta ruwan sha. Muka ga cewa ya kamata mu fito mu sai masa wannan fom, ba wai don ba shi da kuɗin da zai saya ba. Kuma wannan abu ne a tarihin ƙaramar hukumar Tudun Wada da ba taɓa saiwa wani ɗan majalisa fom ba sai a kan Alhassan Ado Doguwa. Saboda haka muna masa fatan alheri, Allah ya ba shi wannan zaɓe, Allah ya sa ya zama sifika, Allah ya ba shi gudunmuwa. Ɗan abin da za mu bayar ba mai yawa ba ne, tunda abubuwan sun yi akwai shi.
Matan ƙaramar hukumar Tudun Wada na mazaɓa 11 sun wakilto ni a matsayina na uwa cewa sun Asusu. Sai kuma ƙungiyar masoya. A madadina ni matar baban uba a gurin Alhassan Ado Doguwa, sifikan gobe insha Allah. Da ni da iyalaina mu ma mun ba da gudunmawar 250,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tudun Wada da Doguwa, Arewacin Najeriya, Arewacin Najeriya, Najeriya kanta fa, Najeriya kanta fa. To Ubangiji Allah ya saka mana da alheri. Da suna Allah mai rahama mai jin gai, nake gabatar da jawabi na kamar haka. Honorable Alhassan Ado ɗa ne ɗan halak kunya ba. Saboda haka kun yadda da wakilcinsa. Kun alƙawari za ku sake zaɓensa? To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Idan an zaɓe kuma Allah ya sa zama speaker Najeriya. To a madadina da kansiloli na 'yan halak 'yan amana na Alhassan Ado mu shida da sakatare na ƙaramar hukumar Tudun Wada 'yan halak.
Kwamitin ilimin nan ya ba wa Alhassan Ado gudunmawar sayan fom ta naira 300,000. Sannan na biyu, akwai kwamiti na SA wanda ya naɗa su ya ba su aiki a Abuja. Gaba ɗayansu mu 12 ya ba da gudunmawa, sun ba da gudunmawa gaba ɗaya ta naira 12,000. A sorry, naira 200,000. Naira 200,000. Sannan akwai wani ƙaramin kwamiti wanda yake ƙaramin kwamiti ɗin nan shine kwamiti na 20. Saboda gaba ɗaya gudun 500 da kuma naira 20,000. Muna fatan Ubangiji Allah ya mai da lida majalisar tarayya ya ci gaba da ayyukan alkhairi wanda yake yi. Assalamu alaikum.
Da ita ta honorable Matata a sun wakilce ni daga kuɗin nasu gudunmawar abin da za su ba.
Wannan ba waje na kaina ba, na ɗan shila ne jama'a a leda.
Shi ne sun ba da gudunmawar naira 300,000. Da haka wannan kuɗi na nan lakadan ba ajalan ba. Ina nan lakadan ba ajalan ba. Kuma muna addu'a gaba ɗayan mu, Ubangiji Allah ya da nufi ni da abin da ya sa a gabansa da wannan kujera, duk da ma sada da suke riƙe da kawo, mun san Allah ya fi ƙarfin su. Mulki na Allah ne, kuma Allah yake ba da ga dama, kuma ya karɓe ya kuma wanda ga dama. Saboda haka mun tabbatar cewa lida ya cancanta da wannan kujera, kuma muna goyon bayan sa 100% duk jama'ar karamar hukumar Tudun Wada, ba ma ɓangare gaba ɗaya ba. Assalamu alaikum.
Ai suka bayar na mazaɓu, sannan mazaɓun mu guda uku za su zo su faɗa abin da
Gaskiya ne.
Kowa muna so ranar zaɓe idan mutanen da suka zo gunnan kowa zai fito da ƙuri'a ɗaya kafin 11 mun kada 'yan gura uba shi. Saboda haka muna kira ga babanmu, jagoranmu Alhassan Ado, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tijjani Abdullahi Tudun Wada da Salisu a da Sule Lawal, shugaban jam'iyya na halak. Saka mana kofi da mu da Ragada, da mu da mazaɓa Alhassan Ado, wacce ce Ragada kenan, mazaɓinmu na hayi, a saka mana kofi ko foma ko golf ko wata jip ɗin, mu ga wacce ce za ta cinye. Saboda haka kafin sauran mazaɓu su zo su faɗi gudunmuwarsu, ne a madadina.
Wala Doguwa yake tsaye saboda cimma al'ummar gari wannan wuri ci gaba. Babu inda yake magana sai dai ce Tudun Wada Doguwa. In ka duba ga cewa ko ina ka shiga a Kano, Alhassan Ado ake magana. In ka tafi Najeriya a majalisa, Alhassan Ado ake magana. Saboda alherinsa da son ci gaban al'umma. Saboda haka ina wa mutanen Tudun Wada Doguwa shawara. Kada ku yi wani ɗa in ba Alhassan Ado ba. Kun yadda? Tudun Wada Doguwa ba canji. A madadina A madadina da iyalina da jama'ar jihar Kano gabaki ɗaya.
Allah ma albarka.
Mun ba wa Alhassan Ado gudunmuwar naira miliyan 1.
Allah ma albarka.
Na gada ba Allah ba. Na gada ba Allah ba. Naira miliyan 1 ga shi. Muka ba shi na gada ba Allah ba. Ba shi wannan ba jagoran tafiya su ne su tabbatar da an sa kuɗin nan ko ba sa.
Allah ma albarka.
Saka da alheri.
Allah ma albarka.
Allah ya ban mu tare.
Allah ma albarka. Allah ma albarka. Allah ya maka albarka.
Kano! Kano! Doguwa da Tudun Wada! Doguwa da Tudun Wada!
500,000 gudunmawa. Jagorori na mazabar Jan Dutse mun ba da gudunmawar naira 150,000. Iyalan marigayi Abdullahi Bala a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tijjani Abdullahi Shashi, wannan amanar mu take a hannunsa, mu ma mun ba da naira 200,000. Assalamu alaikum.
Abinda za mu bayar ba yawa, a yi haƙuri, amma dai ba wace na cewa ana yi da kai ya fi baya da kai. Saboda ƙungiyar 'yan shinkafa ta yi alƙawari ta ba mai girma Red wani rabar Alhassan Ado sifikan gobe insha Allah ta ba da tallafin da naira 50,000.
Yau rana ce ta farin ciki, ranar da za mu gode wa al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada. Babu leader a wurin nan, amma wakilan leader ne, amma Tudun Wada ta zo ta ɗinke, ta nuna wa duniya cewa wancan bara gurbin guda uku ƙarya suke yi. Abinda suke faɗa ba da yawun Tudun Wada suke faɗa ba, da yawun ƙashin kansu suke faɗa, matsayinsu na makiya Tudun Wada. So bisa wannan jin daɗi da muka zo muke ƙaddamar da wannan asusu, a matsayina a ƙashin kaina na ba da gudunmawa ta naira 50,000 matsayina na ɗan marayan sarkin kasuwa.
Muku da cewa yadda aka lalata muku, yadda aka lalata muku wajen shekara 16 a banza a majalisar jiha, to ku yaƙi da wannan abu, ku cije duk wannan munafincin da nan kufurcin dama yana gurinsa.
An sauke banan nan, an sauke
Gaskiya ne.
Saboda haka dan Allah dan annan wajen ma da shugaban munafukai zai sake bi kada abin shi. Abu na biyu, majalisar dattijai, kamar inda Allah ya taimake mu muka more majalisar wakilai, mu tura dattijo na kirki, dattijan arziki, kada mu dinga tura tsoho. Mun tura tsoho, mun bata lokacinmu a banza a sanato, ya rikirkice, ba abin da yake banda zalunci. Yanzu mu tura makarancin Ƙur'ani, hafizi Alhaji Kawu Sumaila. Ƙarshe ina godiya ga wayanda suka haɗa wannan taro. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alheri. Mu shugabanmu Alhaji Ali Bule ne ɗan majalisar mu na gobe da ikon Allah. Mu yan bakwai, Alhaji Ali Bule ne shugabanmu, ɗan majalisar mu na gobe da ikon Allah. A maimakonsa mu yan bakwai mun saka naira na guga wuri naira 700,000. Mun sa wannan asusu naira 700,000. A kuma na iyalai na da hauransu. Saboda haka zan dawo a sannan ake ƙaddamarwa in ƙaddamar, amma yanzu za a kira shi shugaban ƙaddamarwar. Wannan mun riga mun riga malam masallaci ne. Akwai shugaban ƙaddamarwar dan kusan a Tudun Wada. Mu ma yara sun taso, an shuka alheri, an shuka abin arziki, an dasa alheri. Kusan lalle cewa dashin da muka yi da mu da ɗan Ado alheri ne. APC Najeriya, Najeriya, Kanefa, Kanefa, Tudun Wada da Dogo.
Ƙarya suke don kutumar durin uwarsu. Ko da gashin wake mu da mutum ne.
Madadina, madadin Fulaninmu na Tudun Wadan Ɗan Kadai, mun yi gudunmuwa ta naira 200,000, a yi haƙuri. Za mu tuttuɗa shi da ƙuri'an mata Fulani da Hausawa mu kai shi inda zai je ya gagari kundila. Bandirawo, bandirawo Pullo, Gwamna Ganduje, mi andi ma min gada na ɗan Ado Najeriya.
Ya ce mu yi haƙuri mu faɗi abin a gurguje, amma da gaskiya mun ɗauko abubuwa da yawa. Muna cikin aiki, muna cikin aiki, muka ji an ce ana irin wannan taro na haɗa gudunmawa, muka ga cewa ba za mu bar mu a baya ba.
Gaskiya da dan
Babu yadda za a yi a kan ma'aikatar wato Rabonka da Kyauta tana nan mai buga wanda suke buga tukwane a nan daidai ƙofar gari. Wannan ta farko muka ga ba za a bar mu a baya ba, a to mu ma mu ba da gudunmawa ta mu tuntuɓa wannan bawan Allah mu koma da shi majalisa domin irin wannan aikin alheri da yake.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka wannan ma'aikata tamu ta duba ta tuntuɓi 'yan ƙananan yara da suke cikin ma'aikata.
Wannan gaskiya ne.
Suka haɗa kuɗi da manya da yara kimanin mu 65.
Allah ma albarka.
Muka haɗa mu ma muka to ba za a bar mu a baya ba, muka ga ya kamata mu ma mu haɗo a wannan rani da ake ciki.
Allah muku albarka.
Wannan yanayi da ake ciki, duk da haka muka haɗo kuɗi mai buga kuɗi kwata miliyan.
Allah ma
Kwata miliyan muka haɗo. Ba za a bar mu a baya ba.
Allah ma albarka.
Saboda tafiyar Alasan Ado tafiyar mu ce. Ƙarƙashin jagorancin wato ma'aji na ƙaramar hukumar wannan Tudun Wada, shi kuma yaro ne ga jagoranmu a wannan mazaɓa, wato Tijjani Sheshi.
Allah maka albarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. APC! APC! Maja! Maja! Kano! Kano! Tudun Wada da Doguwa! Ban ji ba! Ban ji ba! Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! Allah ya ƙara sauka da lafiya da tsawon rai. Allah Ubangiji wannan zaɓe da ke tunkaro mu na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa APC da lashe zaɓe tun daga kan shugaban ƙasa har kan kansila na Najeriya.
Allah sa da ya rasu.
Kuma wannan ɗa namu, yayanmu, babanmu, shugabanmu, jagoranmu, ba wai kawai, ba wai kaɗai Tudun Wada da Doguwa ba. Alasan
Mai kiɗa, mai kiɗa, mai kiɗa, Honorable Alhassan Ado kujerarsa don tsarkin mulkin Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wallahi tallahi jam'iyyar APC ta Tudun Wada sun tabbatar mana su yan halal ne, sun san halacci.
Gaskiya ne.
Alhassan ɗan halal ne a ƙananan hukumomin Kano ta Kudu. Ɗan halal ne a jihar Kano. Ɗan halal ne a arewa maso yamma. Ɗan halal ne a arewa. Alhassan Ado ɗan halal ne a Najeriya. Dole mu yi alfahari da Alhassan a matsayin wakilinmu. Idan an ce daga Tudun Wada Doguwa yake, wallahi tallahi ya kamata ka gode wa Allah, wannan wakilin naka ne. Jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Tudun Wada tana jaddada fatan alherinta ga mai girma leader da mai girma gwamnan jihar Kano bisa sahalewa Honorable Alhassan Ado Doguwa ya sake tsayawa takara a wannan kujera ta majalisar tarayya. Allah ya saka da alheri. A madadin jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Tudun Wada. A madadin mazaɓu takwas na ƙaramar hukumar Tudun Wada, jam'iyyar APC ta ba da naira 950,000.
950 ɗan mazaɓu takwas. 950,000, miliyan 1 ba naira 50,000. Muna godiya, Allah saka da.
Kowa yake tsit ya saurara ya kuma yi addu'a Allah iji kansa. Wannan ɗanawa shine Sani ɗan Abdullahi Bala Faskar Ma'aji zai zo.
Mu tsaya mu yi abin da ya dace domin tabbatar da Alhassan Ado a matsayin ɗan majalisar tarayya kuma spikan Najeriya idan Allah ya so ya yarda. APC! Kujerar spika kujera ce da za ta amfani al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada irin amfanin da ba a taɓa cin ribarsa a dimokuraɗiyya ba. Don haka mu matasa da muke neman aiki da abubuwa na raya ƙasa domin ci gaban yankunanmu, ba mu da abin da ya wuce illa mu jira ba mu tsaya tsayin daka mu yi abin da ya kamata don tabbatar da nasarar samun kujerar sifika daga wannan yanki namu mai albarka.
Tudun Wada Ɗan Kare, gidan Hajiya da ƙungiyar mu ta manoma. Shi ne muka ji wannan taro don mu sai yau aka gaya mana. Da tuntuni muka zo wannan taro, mu ma kanmu na ƙungiyar manoma za mu iya sayowa Alhassan Ado fom ɗinsa na takara. To sai yau muka ji ga ɗan abin da aka samu, mu ma a taimaka mana. Allah ya ba da lafiya, Allah ya sa mu dace. Allah ya koro mana 'ya'yan banza. Allah ya koro mana 'ya'yan banza. Tun farkon tun hawan shi na farko muke tare da shi. Ba a san da mu ba, mu kuma yanzu da ya dawo shi ne muke fata Ubangiji Allah ya sa. Mun gode, Allah ya saka da
Ƙungiyar 'yan kuntu, ƙungiyar 'yan kuntu, mun gode. 'Yan kuntu, mun gode Allah.
APC! APC! Tudun Wada da Doguwa! Najeriya!
Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! Ban ji ba! A madadina na shugaban Tudun Wada Youth APC Organization, mun yi tattaki domin ba wannan tafiya gudunmawa ta fom da ake so a siya wa shugaba jagora na yau da na gobe da na jibi. In ya gama ya karya kujerar, ba wanda zai hau sai shi kadai. Za mu ba da gudunmawar 50,000 wannan tafiya ta leader.
Mu abin da leader yake mana a jihar mu ta Tudun Wada da Doguwa, mu ba za mu saka masa ba. Sai dai mu zo mu dan goya masa baya. Ɗa ne, uwarsa ta haife shi, ɗan halak a cikin halak a cikin alheri, alheri kuma gashi nan yana bin bayansa. A matsayina na ciyaman ɗin akwatuna na Tudun Wada Local Government, Sadiyan Bello, mun zo mun bada namu contribution ɗin naira 30,000.
APC! APC! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Tudun Wada da Doguwa! To jama'a, assalamu alaikum. Wallahi ina jan hankalinmu da mu lura, mu nutsu, mu yi hankali, domin wasu sun kala hannu, sun haƙa rami, za su tura mu su binne mu. So mun gani, mun ankara, mun san wayo ya san yaƙi. Wallahi ba za mu gudu ba insha Allah. A madadin ƙungiyar 'yan acaɓa ta ƙaramar hukumar Tudun Wada, Liyamin Sirajo, ƙungiya ta haɗa wa Alhassan Ado tallafinta na naira 9,500. Mun zo da hira kadan ba ajalan ba. Insha Allah. APC!
APC! APC! Najeriya! Najeriya! Kano fa! Kano fa! Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! Alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, wacce za mu ga lokacin da ƙaramar hukumar Tudun Wada za su taimaka su sai fom na ɗan Ado.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa magoya baya. Abinda ɗan Ado yake yi a ƙaramar hukumar Tudun Wada, sai dai mu gode masa, mu sa masa albarka kamar inda iyayensa suka haife shi suka sa masa albarka. Dama ɗan albarkan ne, kuma duk wani mai neman ya ga ƙarshensa, sai dai shi mu ga ƙarshensa insha Allah. Allah ya rusa makiyansa, Allah ya dagargaza makiyansa. Mun bayar da gudunmawar ta ƙungiya a baya. Yanzu a taƙaice ni Hajiya Dija Sa'idu zan ba da gudunmawa ta karan kaina, na ba da gudunmawar 50,000.
Domin ya gabatar da nasa asusu.
Yadda muka zo gurin nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma wannan rana ce ta farin ciki a gurinmu wacce ba za mu manta da wannan ba. A yau ake bikin haɗawa shi mai girma jagoranmu kuma ubanmu a siyasa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, da a majalisar tarayyar Najeriya, inda ƙungiyoyi da matasa da mata da maza suke kawo gudunmuwarsu a wannan guri. Ni ma a matsayina na Abubakar Alhaji Abba, kansila zaɓaɓɓe na mazaɓar Burin-Burin, ina gabatar da gudunmuwa ta a madadin ni da iyalina da kuma Burin-Burin ɗin ma gaba ɗaya. Ina gabatar da gudunmuwa ta ta ₦100,000 domin a siya wannan uba namu, jagoran mu, fom.
Ya zo daga Port domin wannan taro. Alhaji Ismaila, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Matsayina na ta gudunmuwar na ba da ₦500,000.
Jam'iyyar APC na jihar Kano shi ma ya kawo mana ɗauki. Alhaji Abuwa, mune maka barka da zuwa.
Baja! Ba mu ji ba! Ba mu ji ba! Ba mu ji ba ba! Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki bai ji ba. APC! Tudun Wada da Doguwa! Bai ji ba! Mai girma gwamna bai ji ba! Jam'iyya mata ce ba canji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan lokaci na zo garin Tudun Wada, yanzu ɗin nan daga Abuja nake, domin mun je an yi shari'a, an kori shari'ar ɗan zago 'yan banza bakwai. Allah ya tabbatar mana da jam'iyya ta Baba Ganduje ce. Ko gidana ban je ba, aka ce ana taro a Tudun Wada. Ni kuma na san da Tijjani da Tijjanin nan na ɗan Ado ne. Shi yasa Abdullahi Abbas ma ya ce ɗan Ado ai babu canji. Tudun Wada da Doguwa ɗan Ado ai babu canji. Muka ce ba za mu wuce gida ba, dole ne mu zo Tudun Wada, mu zo mu ga irin abin da aka yi. To yau ta nuna mana kurungus an gama. Yan Tudun Wada sun ce sai ɗan Ado, yan Doguwa sun ce sai ɗan Ado. To ni ma na gani da ido na, ɗan Ado ya zama sifika a tarayyar Najeriya. Na Amini, a matsayina na wanda aka yi yaƙin neman zaɓe da ni a wancan, a matsayina na tsohon daraktansa, a yanzu kuma PRO jam'iyyar APC na jihar Kano. Na zo ne in ba da gudunmuwa ta takara ta ɗan Ado a 2023. Yan Tudun Wada ma in sun ga dama su je su siyo mar fom, domin fom ɗin baya yawa. Yan Doguwa 500,000 domin a ci gaba da wannan aiki. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba ɗan Ado nasara. Kuma akwai wani ɗan majalisa ma abokinmu, ina towa Shamsu Dambazau, ya ce idan na zo wannan waje in ce duk da dai yana fama da kansa shi ma, Amma ya ba da gudunmuwar naira 100,000 a sa a cikin wannan asusu. Assalamu alaikum.
Ga ƙungiyar 'yan baro ta ba da gudunmuwar naira 10,000.
Najeriya! Najeriya! Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! O, a madadin ni kaina da iyalina da kuma al'ummar Ƙofar Gaba da ke Tudun Wadan Ɗan Kadai, na ba da kuɗi naira 45,000 domin saiwa lida wannan
Za mu kira Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! To Ubangiji Allah ya taimaki Alhassan Ado, duk wanda yake bakin ciki da shi ko hassada ko kyashi, Allah ya karya shi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Kafin na ce wani abu, domin an ce zan yi baiti biyu, zan yi sar da sako na mawaƙan Tudun Wada da Doguwa ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinmu Dan Zaki Burin-Burin. A matsayina na kakakin wannan ƙungiya ta mawaƙan Alhassan Ado, ko in ce mawaƙan APC na Tudun Wada da Doguwa, mun ba da gudunmawar mu naira na gugan naira 100,000 domin a saya wa babanmu, yayanmu kuma masoyinmu Alhassan Ado takara. Allah ya ciyar da shi gaba, Allah ya sa ka masu gidan. Dan Ado ba za su iya ba, sai mun gano su a kwance. Masu faɗa da kai fitina ce, ba hujja ba za su haye ba. Kai ne
A daidai lokacin da agogon Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan yake nuni da cewar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa su ne masu rinjaye, kuma su ne za su zama kakakin Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan a shekara ta 2023 idan Allah ya so.
APC! APC! Nigeria! Nigeria! Kano fa! Tudun Wada da Doguwa! To, sunana Abdulmajid Ado Lawan Karifa. Gaskiya wannan abu ne wanda ba za mu manta da shi ba a tarihin siyasar karamar hukumar Tudun Wada. A matsayina na babban ɗansa, mu ma mun yi namu kawo kawo ɗin, mun kawo naira na gugan naira har naira 10,000 a matsayin a saka a matsayin mu na 'ya'yansa, kuma za mu saka da bismillah. Duk abin da kai bismillah, in Allah da Allah ya karɓa. A madadin na babban ɗa na Ado Lawan Karifa, insha Allah.
Yan Basiru muke tare da Alhassan Ado, ba mu canza tafiya ba, yanzu ma ba za mu canza ba. Mun ga alherin Alhassan Ado, saboda haka a madadina na dukkan ƙungiyar sarakunan fawa da
APC.
Ya zo hannu, sai dai ni zan ba da ta gudunmuwa, na ba da naira 10,000.
Mutum ne masoyi ga Alasan, kuma Alasan masoyin duniya ne. Za mu ji shi kuma gudunmuwarsa.
Ubangiji Allah ya ba Alasan Ado nasara, Allah ya ba shi nasara, Allah ya ji kan mahaifinsa, Ubangiji Allah ya masa rahama. Allah ya ba shi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi kawai. A matsayina na babban yaron sa, na ba shi naira 100,000 gudunmuwa.
Najeriya! Sunana Sha'ibu Goje, shugaban dakarun Sardauna Rano. Kuma mun zo mu taya murna ta jajircewa da mai girma lida yake yi. APC! Najeriya! Najeriya! Doguwa da Tudun Wada! Doguwa da Tudun Wada! Doguwa da Tudun Wada! Alhamdulillah, Ubangiji Allah kai wa jagoran mu ya zamanto sifikan Najeriya 23 Allah da. A matsayin na jagoran shugaban mu kan Sardauna Rano, mu ma mun sa tamu gudunmawar ta naira 9,000. Ba tare da kadan ba adalan ba.
Gaba na ƙungiyar Voice of Ɗan Ado ya zo.
Maje, Chairman Voice of Ɗan Ado Tudun Wada Local Government, a madadin ƙungiyar Voice of Ɗan Ado da ƙungiyoyi guda huɗu na guda uku, guda huɗu na ƙungiya na Honorable Alhassan Ado kuma Tudun Wada, akwai ƙungiyar Kainuwa da Shan Allah, akwai ƙungiyar Ganduje Organization, akwai ƙungiyar Voice of Ɗan Ado, akwai ƙungiyar Ɗan Ado Sak. Ƙungiyar Ɗan Ado Sak ta zo da buhunan amfanin gona buhu 20, wannan kuɗin su zai haura kimanin naira 300,000. Naira 100,000. Ƙungiyar Organization ta ba da kuɗi naira 100,000. Ƙungiyar Voice of Ɗan Ado ta ba da kuɗi naira 100,000. Za mu miƙa shi ga gurin mahalarta. Salamu alaikum.
Sunana Tukur Muhammad Babur, ƙungiya shugaban shugaban ƙungiya ake cikawa na Babur Road. Ƙungiyar ake cikawa ta zo ta bai tallafin ta naira 35,000.
Nigeria! Kano! Kano! Tudun Wada Doguwa! Tudun Wada Doguwa! A madadin Alhaji Haya Support Organization, mun ba da tallafin 500,000 a wannan tafiya.
Ƙungiyar Ɗan Ado Sak ta mazaɓu 11 da suke faɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada, ƙarƙashin jagorancin da zai Shehu Kura, za mu ba da gudunmawar kimanin shinkafa da masara buhu 20 na kimanin kuɗi naira 400,000. Ta tanaji kayanta na kimanin kuɗi naira 200,000 domin gabatar da tarurruka na Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Gudunmawa ɗan kare da
APC! APC! To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Yaro Dawakin Tofa. Sunana Ibrahim Yaro Dawakin Tofa. Kuma ana wakiltar ɗalibai waɗanda muka karatun digiri na biyu tare da Ado Doguwa a Jami'ar Bayero. Muna amfani da wannan dama domin mu nuna farin cikinmu da gamsuwarmu da kuma irin wakilci da wannan ɗan taliki yake yi a wannan ƙananan hukumomi na Tudun Wada da Doguwa. Abu na biyu kuma, mun gamsu cewa Alhassan Ado Doguwa wakili ne na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. To a kasancewar mu na ɗalibai, mu a wannan lokaci mun yi yunkuri mun ba da gudunmuwa mu ma a ce an yi da mu ta naira 100,000.
Wanda Honorable Alhassan Ado ya ɗauka yake yin aiki a ma'aikatar
jirgi. Na Idris Abdullahi, wanda yake aiki a ma'aikatar Petroleum Equalization. Saboda haka ina fata ina kowa barka da zuwa, Allah mai da kowa gida lafiya. Ubangiji Allah, Allah ka maimaita mana leader again. Ya zo abin da nasu na 100,000.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC! APC! Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A madadin dakaru na hukumar Hizba masu yi dan Allah, masu aikin Allah, a madadin mai girma kwamandan Hizba Malam Yusuf Musa Jammaje, ya wakilto mu, mu wakilci hukuma ta Hizba ta ƙaramar hukumar Tudun Wada, mu gabatar da wannan gidauniya ta gudunmawa ta masu aikin Allah, naira na guga naira, wuri na guga wuri, na kuɗi naira 250,000.
Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada fa! To, alhamdulillah, a matsayinmu na 'yan Makwalla, sunana ni Yahuza Lawan Makwalla. A matsayinmu na 'yan Makwalla, ina vice chairman a Makwalla Youth and Affairs Forum na a madadin ƙungiyar Mun ba da miliyan 1 babu 950,000. Wassalamu alaikum.
Alhassan Ado, gudunmuwa ₦300.
Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! Allah ya bamu nasara. A matsayin shugabanci na gidan marigayi Salisu Hamisu Kore, mun ba da gidauniya ta ₦30,000 na kadan ba ajalan ba. Allah ya bamu nasara.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! A matsayina karan kaina ni Umar Haruna Tudun Wada Tsohon Gari, na ba da gudunmuwar ₦3,500 na kadan ba ajalan ba.
Ya domin isar da saƙon Kiristoci.
A takaicen takaitawa, babu lokaci, ni ne mai suna Yakubu Yaro, shugaban ƙungiyar Kiristoci 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tudun Wada gaba ɗaya. A madadin wannan ƙungiya ta ƙaramar hukumar Tudun Wada gaba ɗaya, mun ba da gudunmuwar ₦200,000 domin sayan wannan fom na Alhassan.
An saya ba alkhairi, to amma ɗansa yana godiya. Yanzu bari ku je daga bakin Bashir.
Tudun Wada Doguwa! Tudun Wada Doguwa! Da jama'a, salamu alaikum. Abin da yake ɗaya da ni a wannan wuri mai albarka, na zo ne na wakilci Sunusi Ma'auya ɗan gidan marigayi Alhaji Ma'auya da Shamsuddin Abdullahi ce Inji ɗan gidan shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Tudun Wada, don in gabatar da gudunmawar da suka bayar a nan. Abin da ya musu ya ce a ba da wannan gudunmawa a wannan wuri, ya ba da kuɗi ₦10,000. Sunusi Ma'auya ya ba da kuɗi shi ma ₦30,000. Akwai Kamuna ɗan gidan magajin aska, shi ma prison service ne, ya ba da ₦5,000. Da haka muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi. APC.
Marmara ya ƙaddamar da tasa gudunmuwa.
APC! APC! Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! To jama'a, mun gode. Babu wani abu da za mu iya faɗa da ya wuce na gode gaskiya. Saboda kun ba mara kunya. Kun nuna wa wanda bai ga da ni'imar da Allah ya yi masa ba. Kun nuna masa cewa dole shi kadai zai je ya ji kunya. A madadin ni kaina da iyalaina, bayan gudunmawa da muka bayar a kwamitance na ƙungiyar ma'aikatan sarki Abuja da sauran kwamitoci, bayan duka waɗannan da kana kwamitoci, ni a kan kaina, a madadin ni kaina da iyalaina, ni ma ina ba da gudunmawa ₦100,000 domin wannan al'amari na alkhairi.
Shawara akan harkokin majalisa da ya zo daga Abuja, a maimakonsa da iyalansa ya ba da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Mai jawabi na gaba, Aminu Dan Kwalliya.
Tudun Wada da Doguwa. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da nasara. Allah ya tabbatar mana da nasara. A matsayina na Aminu Usman Dan Kwalliya, na ba Honorable Alhassan Ado akan sayan bom ɗin nan, ni ma gudunmuwar ₦5,000.
Allah ya saka da alheri. Kowa ya san ƙaramar hukumar Tudun Wada mazaɓun mu 11 ne, amma ɗan Ado ya ƙara mazaɓa guda ɗaya saboda gudunmawar da sarki yake bayarwa da al'ummarsa, ya ce sun kai mazaɓa.
APC! APC! A matsayin na Musbahu Adamu Sarkin Auduga, mai wakiltar mazaɓa ta 12, mun ba da gudunmuwar ₦20,000.
Allah ya saka da alheri. Yanzu daga mazaɓa ta 12 sai manyan hadiman ɗan Ado, Yellow Team da Katta Kwana, a ƙarƙashin jagorancin Babangida Ingili, za su faɗi gudunmuwar da za su bayar. Salamu alaikum.
APC! APC! Tudun Wada da Doguwa! Tudun Wada da Doguwa! A matsayina na chairman na kwamitin Yellow Team da Karta Kwana na dattawa na Honorable Alhassan Ado, Mun ba da gudunmuwar mu ta ₦20,000.
America.
Ubangiji Allah ya taya shi riko, Ubangiji Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ubangiji Allah ya kare kowanne irin sharri. Allah ya kare da mai sharri kowanne iri kansa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Tudun Wada da Doguwa babu canji.
Da Ubangiji Allah da ya haɗa mu a wannan guri, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Na zo ba da gudunmawa ta daga gidan AN na tsohuwar kasuwa, sunana Aliyu Siraji Tudun Wada. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Farko akwai Alhaji Usman Mai Manja, wanda ike siriki ne gare mu. Yau wannan bawan Allah yana Saudi Arabia, ya aiko mana da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Akwai wani ɗan ƙofar fada, ya ce kan mu faɗi sunansa, ya aiko mana da kuɗi naira 500,000, ya ce gudunmawa ce. Wannan Alasan ne ya ɗauke shi aiki, amma ya ce kada mu faɗi sunansa a gurin wannan taro. Bayan wannan da muka haɗa yanzu abin da muka iya tarawa a wannan guri da kuma abin da aka zuba a account ɗinmu, zuwa yanzu an tara kuɗi 11,500,000 wanda masoya suka haɗu aka haɗa a wannan guri. Don haka za mu ci gaba da karɓar gudunmawa ta waɗanda suke bayarwa. Muna godiya, ba isa'i ba, za a ci gaba da tarawa insha Allah.
Dukkanin makiya da masoya fatan su guda ɗaya ne, kowa ya kai ga nasarar da ake da buƙata. Amma dai a ƙaramar hukumar Tudun Wada masoyan ne suka ninka makiyan, inda makiyan ba su isa su faɗi wani aibu ba, domin kuwa akwai kyakkyawan wakilci. Baya ga wakilci a majalisar ƙasa, akwai kuma tallafi da agaji na ci gaban al'umma da ake yi, ma'ana dai ayyukan raya ƙasa wanda shugaban masu rinjayen yake aiwatarwa. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa ko kuma suke ba da gudunmawa a wajen wannan taro da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar Tudun Wada. Masu sauraro, iya abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan shiri. Muna fatan idan Allah ya so yadda za mu kawo muku wani a nan gaba.